Yake tambaya cewa mahaifinsu yana da mata kuma waɗanda ba su ne suka haife su ba, sai baya son su rinka shiga gidansa. Shin wannan abu da yayi na hana su shiga gidan a matsayinsu na gidan mahaifinsu ya halatta ko bai halatta ba?
To.
Matar da mahaifinka ke aure muharramarka ce, don haka ya halatta ka shiga gida wajenta. Kuma mahaifi bai kamata ya hana ɗansa shiga ba, sai fa in akwai wata tuhuma game da ɗan. Akan samu ɗaya cikin 100 wanda zai kangare, kangarewarsa ta kai har ya yi sha'awar matan mahaifinsa. To idan mutum ya kai wannan mummunan hali, mahaifinsa yana da hujja ya hana shi shiga. Akan samu wanda ba wai sha'awar matan mahaifinsa yake ba, amma yana da ɗan hali. Ai kun san ɗan hali a Hausa, yana ɗan ɗauke ɗauke, zai fake idan wance ya shiga ɗakin ta ya ɗaukan mata kaya. An yi haka kila ya faru sau ɗaya sau biyu an gani, sai aka hana shi shiga saboda wannan. To wannan ba a yi laifi ba tunda akwai hujja da ta sa aka hana shi shiga. Amma matuƙar babu wata tuhuma ta zahiri a shari'ance, haka kawai dan wancan ba ita ce ta haife shi ba, yo ai tunda kai mahaifin kai mijinta ne, ita kuma ta zama uwa a gare shi, dan da za su rage a duniya daga shi sai ita, ba yadda za a yi aure ta, ba aure tsakanin shi da ita har abada, tunda kai mahaifi ka aure ta. Saboda haka ya kamata iyaye su lura da wannan. Amma kamar yadda na faɗa, in akwai tuhuma to wannan tuhuma na iya sa wato ya kasance an hana mutum shiga, amma saboda ɗan hali da yake da shi ko kuma abin da na ambata, Allah ya tsare mu.